الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبي الهدى والرحمة، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن دعا بدعوته وسار على منوالهم إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الرسول عليه الصلاة والسلام فيما أخرجه الإمام الترمذي بسند حسن عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: استحيوا من الله حق الحياء. قال: قلنا يا نبي الله، إنا لنستحي والحمد لله. قال: ليس ذلك، ولكن الاستحياء من الله حق الحياء أن تحفظ الرأس وما وعى، وتحفظ البطن وما حوى، ولتذكر الموت والبلى، ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا، فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء. والحديث. يا uwa, addinin musulunci addini ne cikakke, kamulalle, babu tawaya tattare da shi, babu cikas a cikin hukunce-hukuncensa. Addini ne da ya ƙunshi dukkan ɓangarorin rayuwa, rayuwar ɗan adam tsakaninsa da mahaliccinsa, rayuwarsa tsakaninsa da bil'adama ‘yan uwansa. Addini ne da ya ƙunshi hukunce-hukuncen dukkan kai kawo ɗin ɗan adam, abin da ya kamata ya kudurce a zuci, da abin da ya kamata ya faɗa da baka, da abin da ya kamata ya aiwatar da gabansa. Addini ne cikakke, baya bukatan ƙarashe. Addini ne wanda ya ƙunshi kowane ɓangare na rayuwa. Musulmi ba sa bukatan aro ciko daga wajen waninsu. Ubangiji ta'ala ce: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau na cika muku addininku, a yau na cika ni'imata a gare ku, na kuma yaddan muku musulunci ya zanto shine addininku. Cika addini na nufin baya bukatan ƙari, domin babu ragowa ko cikas a cikinsa. Cika ni'ima, wato ni'ima ta addinin musulunci, wadda babu ni'ima mafi girma da Allah ya arzuta mu da ita irinta. Ubangiji ta'ala ce: wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Mun saukar da littafi a kanka dan yin bayanin komai, komai na aqida da shika-shikan imani da musulunci, komai na ibada, komai na ma'amalolin rayuwa, komai na abin da ɗan adam zai buƙata, mun saukar a cikin Alkur'ani, in ba jumlatan wa in ma tafsilan. Wa hudan, kuma domin ya zama shiriya, wa rahmatan, don ya zama rahama, wa bushra lil muslimin, kuma Alkur'ani bushara ne ga musulmai. Musulunci ya ƙunshi aqidu, ya ƙunshi ibada, ya ƙunshi na dubban zaman tare, ya ƙunshi jin kai da ya kamata mawadaci ya rinka yi ga talaka, da mutuntawa, da kyakkyawar zuciyar da ya kamata talaka ya kullace game da wanda ya fi shi wadata ko ya fi shi matsayi. Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wata gamammiyar aya cikin gamamman ayoyi na Alƙur'ani mai girma: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Aikin alkhairi baya takaituwa akan a juyar da fuskokinku inda mahudar rana take ko inda mafaɗar rana take, ma'ana kallon gabas ga wanda gabas ita ce alƙiblar su, ko kallon yamma ga mutumin da ke gabashin ɗakin Ka'aba ta yadda su alƙiblar su tana yamma. Wannan kadai ba shine aikin alkhairi ba, wannan kadai ba shine ayyukan da Allah ya yi umarni ba. Ma'ana yin sallah ita kadai ba ita kadai ce addini ba. Walakin albirra, in kana son ka san dunkulallun ayyuka na alkhairi, ibada, farko dai man amana billah wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin. Waɗannan su ne shika-shikan imani guda biyar cikin shika-shikan imani guda shida. Cikon na shidan su Allah ya faɗi shi cikin suratul Qamar: inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da manzanni, imani da littattafai, imani da ranar tashin kiyama, imani da kaddara.
A samu mutum ya yi imani da waɗannan cikakken imani, gwargwadon yadda ayoyin Alƙur'ani suka yi bayani, gwargwadon yadda hadisan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama suka yi tsari. To wannan ɗaya ne daga cikin abin da ake kira albirru, ko ma a ce shine shugaba, sauran suna biye da shi ne. Walakin albirra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Abu na gaba, wa atal mala ala hubbihi, mutum ya bayar da dukiya alhali yana son ta. Abinci ne, sutura, dukkan wani abin da mutum zai bayar ga wani dan ya bukace shi, ya zanto ya bayar da shi a daidai lokacin da yana son shi, yana bukatar sa. Kar ka bayar da lalataccen abu, matattun tufafi, lalataccen abinci wanda ya lalace ya zama taki, sannan ka ce za ka bayar a matsayin sadaka. A'a, aikin alkhairi ka bayar da abin da kake son shi. In tufafi ne, lokacin da kake kwalliya da shi, kake fita kunya da shi wajen zuwa wajen tarurrukanka, a lokacin ya kamata ka bayar dan ka dace da ladan Ubangiji. Idan abinci ne, lokacin da kake sha'awarsa, ba bayan ya lalace ba. Shine wa atal mala ala hubbihi. Wa zai ba abincin? Dawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil wasa'ilina wa fir riqab. Waɗannan su ake ciyarwa, sawa'un ciyarwa ta wajibi ko kuma ciyarwa ta mustahabbi. Za mu ga waɗansu su ciyarwa su ta mustahabbi ce, waɗansu daga cikinsu ciyarwa su ta wajibi ce. Ubangiji ya ce wa atal mala, mutum ya bayar da dukiya ala hubbihi, alhalin yana so, gawa dawul qurba, ga wannan da suke dangi makusanta, yayyansa ko kannansa, ko ƴaƴan yayye ko ƴaƴan kanne, dangin uwa ko dangin uba, waɗanda suke buƙatar abincinka ko suturanka ko kuɗin makarantarka ko maganinka ko tallafinka ko sa hannunka ko wucewa gaba ɗinka wajen wani abin da ya shafi lamuran rayuwarsu. Wannan yana daga cikin abin da ake kira albirru. Yin sallah kadai ba tare da ka hada da wannan ba, birru ɗinka ko aikin alkhairinka ya zanto takaitacce, tawayayye, ragagge. Dole sai ka bayar, ka tallafa ga waɗannan dawil qurba. Manzo Allah ce idan ka baiwa miskini sadaka, to wannan sadaka ce guda ɗaya. Amma idan ka baiwa ɗan uwanka sadaka, wa ko ƙani ko wani ire-iren su, to wannan sadaka ce, sannan kuma sadar da zumunci ne, lada biyu za a baiwa mutum. Sannan wale ta mutum ya tallafa wa marayu waɗanda suka rasa mahaifa tun kafin su kai ga balaga, wal masakin, da talakawa miskinai. Wato miskini ba wai nakasashe ba, ba wai kuturu ko gurgu ko makaho ake kira wato ainihin miskini ba. Miskini shine mabukaci, sawa'un gabansa lafiya ko gabansa ba su da lafiya. Dan ka iya samun kuturu ko gurgu ko makahon da yake yana da wadata, amma shi ya ɗauki bara a matsayin addini, don haka yake yi, ko ya ɗauke ta a matsayin sana'a, don haka yake yi. To wannan bai halatta ka bashi sadaka ba, matuƙar ka san mawadaci ne. Amma idan ka san ƙasashe ne, baya da shi, sawa'un nakasashe ne ba nakasashe ba, za ka bashi. Su da almasaki da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, matafiyi da ya wuce ta garinka. Sannan wasa'ilin, da wanda tilasta sa suka yi tambaya, tilasta sa suka yi roƙo, ba maroƙan da suka mayar da roƙo sana'a ba, ba 'yan maula da 'yan fafa da suka mayar da roƙo da tumasanci sana'a ba, waɗanda yau ce tilas ce ba su mayar da abin sana'a ba, su ne as-sa'ilin. Wa fir riqab, sannan ka ciyar da mutumin da aka rubuta wa fansa yake son ya fanshi kansa, bawa da yake neman yanci, to shine wa fir riqab. To kaga waɗannan duk suna cikin albirru. Farko an yi bayanin shika-shikan imani, alaƙa ce tsakaninka da mahaliccinka. Sannan kuma nan aka yi bayanin kyautatawa da ihsani zuwa ga halittu, sawa'un akwai dangantaka ta jini ko babu, wanda shi ma duk ya shiga cikin albir. Sannan sai Ubangiji ta ala ce wa qama salata wa ata zakata. Sannan sai mutum ya tsayar da sallah din, sannan sai mutum ya bayar da zakka. Kaga sai aka jinkirtar da sallah a wajen ambato ita da zakka, duk da cewa sun tsara wani abin da aka fahim aka ambata kafin su muhimmanci, amma dan in an ambace su karan fari, kila sai su mantar da kai muhimmancin sauran ababen da aka ambata. Shi yasa aka fara lissafa maka su, ko in ce aka lissafa mana su dan mu riƙe su da kyau. Dan ita sallah da wahala musulmin da ya san wajibcin ta ce ya manta da ita ko yana wasa da ita ko sakaci da ita. Amma mutum na iya sakaci da danginsa suna cikin halin kakanika yi, yana iya sakaci da makwabtansa talakawan da suke cikin halin kakanika yi.
Amma sallah da wuya ga ya sakaci da ita. Wani ma kan ai har kuɗi yake biya ya sai tiket dan ya je Maka yoyo sallah, amma ga talakawa makwabtansa suna cikin halin kakanika yi, ga danginsa suna cikin halin wayo yasu. Da haka sai Ubangiji ya fara ambaton waɗancan, sannan aka ambaci wa aqama salata wa ata zakat. Sannan sai wani abin da yake ciko ne, mu'amala ta gari, hali na gari, wato ainihin wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, da waɗanda suke cika alƙawari idan sun yi, wasabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's, da masu yin haƙuri da jajircewa fil ba'sa idan an fita filin yaki, wato kai idan suna cikin talauci, shine al ba'sa, talauci da halin yau ya same su, suka zama masu haƙuri, ba masu yawan raki ba, ba masu kai kukan Allah zuwa ga halittunsa ba. Wadarra, haka idan Allah ya jarrabe su da cutuka da kamajika da lalayi, su ma nan sukan yi haƙuri, su jure, su jajirce. Sannan wahinal ba'as, idan an fita filin daga ana gumurzu tsakanin kafirai da musulmai, a nan ma sukan yi haƙuri, su jajirce, su dake, su zama sadaukai, mazaje, jarumai, ba matsorata ba. To wannan kaga duk abin yabo ne. Da Allah ya lissafa waɗannan sai ce ulaika allazina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Lalle masu yin irin wannan su suka yi gaskiya wajen da'awar imani. Lalle masu yin irin wannan su ne waɗanda suke hakikanin masu takawa, wanda kuma dama an tanadi aljanna ne dan masu takawa, gida ne na masu takawa, gaba ɗayan musulunci takawa ne. To kaga waɗannan al'amura haka ake so a samu kamala ta tarar ɗan adam, tunda ya yi imani da addinin da yake kamalalle, babu tawaya ta tarar ɗan adam ɗin nan, mace ce ko namiji, kamala ta fuskar aqida, kamala ta fuskar ibada, kamala ta fuskar mu'amala a cikin rayuwa. Wannan kuma kowa gurgudan imaninsa, gurgudan fahimtarsa da addini, gurgudan tataccen ilimin da ya kwankwada ko aka kwankwadar da shi, gurgudan kyakkyawar fahimtar da yake da ita game da addini, gwargwadon commitment din da iltizami da yake da shi game da addini. To wannan shine. Amma mutane sa iya zama bamban, wani ya ɗara wani, wani ya fi wani, saboda taufikin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce shi imani bid'un wa sab'un, 70 da ɗoriya ne, aw bid'un wa sittun, ko 60 da ɗoriya ne, shu'ba, wato yanki yanki 60 da ɗoriya, ko yanki yanki na imani 70 da ɗoriya. Amma mafi girma, fa afdaluha qawlu la ilaha illallah, mafi fici daga cikin ɓangarorin imani shine faɗin la ilaha illallah. Wa adnaha imatatul adha an tariq, mafi zama ƙasa daga cikin ɓangarorin imani shine kawar da abin da yake cutarwa daga kan hanya, kwalba ko dutse ko kazanta ko dukkan wani datti da zai cutar da masu wucewa, sawa'un kai ka sa shi ko wani ya sa, ƙoƙarin kawar da shi wannan ɓangare ne cikin ɓangarorin imani 60 da ɗoriya ko 70 da ɗoriya, kamar da wannan hadisi ya bayar. Kaga a nan idan wani ya sa abu mai cutarwa kansa, ya kamata ka taimaka wajen kawar da shi. Duk abin da musulmi za su ji ba daɗi, duk abin da zai cutar da su ko ya cutar da abin hawan su, to ina ga kai ne zaka kawo abin hawa ko ka kawo wani abu da zaka ajiye akan hanya ka cutar da mutane, ka zubar da yashi ko ka zubar da ƙasa ko ka zubar da kankara a kan titi dan kawai ƙasa babu doka, ko kuma motar ka ta lalace, kana da ikon da za a ce a tura maka kai fakin gefe guda, amma ka barka a wajen ka je ka ɗauko makaniki a tsakiyar titi za a yi kanikanci. Ko da za ka haifar da cinkoso da turmutsu, ga wata ta taho tana naƙuda za a kai ta asibiti, ka haifar da gosulo ta haihu a mota, ga wani na cikin halin kakanikayi, ka haifar da matsala ya jikata, ga wani na cikin wani alkawali, ga wani na cikin sha'anonin rayuwarsa. Duk waɗannan al'amura ne masu cutarwa wanda musulmi na gari, ko da babu doka a ƙasa ko ana sakaci da ita, bai kamata a ce shi yayi abin da duk ƴan uwansa musulmi za su ce Allah wadare, baka kyauta ba. Bai kamata musulmi yayi wannan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa cikin wani hadisin, ya ce waɗanda suka fi kowa cikar imani su ne wanda suka fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Mafificin ku ko mutane shine wanda ya fi ku kyautatawa ahalinsa, matansa da ƴaƴansa. Wanda duk ya fi kyakkyawan mu'amala a gare ku a gare su, to shine mafificin mutum a cikin ku, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Ya ƴan uwa, kunya kanta ɓangare ne daga cikin ɓangarorin imani. Jin kunyar Allah, jin kunyar mutane, jin kunyar a ganka kana aikata wata shirka ko kafirci, jin kunyar a ganka ka zage dantse kana aikata wata bid'a, Jin kunyar a ganka kana zakewa munanan ayyuka, alfasha, munkari, dukkan wani abin ki, ka zanto kana jin kunyar haka, shi kanshi wannan imani ne. Jin kunyar mala'ikun Allah su ganka su rubuta wani mummunan halinka, mummunan magana, mummunan aikinka, jin kunyar haka duk wannan ɓangare ne na imani. Hadisi ya tabbatar ga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya wuce ya ga wani mutum yana yi wa dan uwansa wa'azi akan jin kunya. Sai ce ƙyale shi, dan bai zaka hana shi jin kunya? Ai ita kunya ɓangare ne daga cikin bangarori na imani. Hadisi ya tabbata daga Imran bin Husayn, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah ce alhaya'u la ya'ti illa bi khair, kunya ba ta kawo komai sai alkhairi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wannan hadisin daga Abu Hurairah, manzon Allah ce alhaya'u min al-iman, ita kunya tana daga cikin imani. Wal iman fil janna, imani kuwa gurbin zamansa, makomar mai shi aljanna. Wal biza'u min al jafa, mummunar magana, batsa, ashariya, zagi, sabala magana ga wanda za ta munanawa wanda ya ji, wanda ta saba Allah, ta saba manzon Allah, min al jafa, wannan yana daga cikin mummunan hali, yana daga cikin mugun hali. Wal jafa'u fin nari, mugun hali da mummunan hali kuwa gurbin zaman sa ko mai shi cikin wuta ne. Wannan hadisi Imam Ahmad ya ruwaito shi. Musulunci ya zaburar wajen mutum ya zanto mai tausayi, mai tausasawa, mai tausasawa wajen mu'amalantar danginsa, iyalinsa, mai tausasawa wajen mu'amalantar sauran mutane, mai tausayawa na ƙasa da shi lokacin da ya zama shugaba. Duk abin da za su ji ba daɗi, duk abin da zai kuntata musu, duk abin da zai gurɓata rayuwarsu, yana iyakacin ƙoƙarin sai ga ya kare bai yi wannan abin ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kullihi. Ubangiji ta'ala mai tausayi ne kuma yana son tausayi. Ubangiji ta'ala mai tausasawa ne kuma yana son tausasawa cikin dukkanin al'amura, tausasawa hatta wajen abin da ya shafi dabbobi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. A wata riwayar ta Muslim, manzo Allah ce inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa, Ubangiji mai tausasawa ne kuma yana son tausasawa. Wa yu'ti 'ala ar-rifqi ma la yu'ti 'ala al-unf, irin abin da yake bayarwa na sakamako wajen tausasawa baya bayar da irinsa idan an tsananta, idan an kausasa. Wa ma la yu'ti ala ma siwahu, kai irin abin da yake bayarwa na sakamako ga mai tausasawa, irin abin da baya bayarwa ne kan dukkan wani abin da ba tausasawa din ba. Hadisin balaraban da ya je cikin masallaci na manzon Allah yayi fitsari, ina jin baya nesa da ku, sananne ne, an ruwaito daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Wani balarabe ya shigo ko wani mazaunin karkara ya shigo cikin masallacin manzon Allah, ya daure rakuminsa kuma sai ya tashi tsaye yana fitsari a wajen. Sai sahabbai suka tashi kamar su auka kan shi. Sai manzo Allah ce da'uhu, ku ƙyale shi har ya kammala. Wa ariqu ala bawlihi sajlan min ma, ku je ku jawo ruwa guga guda daga rijiya ku zuba akan fitsarin da yake. Fa inna ma bu'istum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. An turo ku dan ku zama masu tausasawa, ba a turo ku dan ku zanto masu kausasawa da tsanantawa ba. Wannan hadisi Imam Bukhari rawaito shi. Musulunci yayi kira zuwa ga yafewa, zuwa ga rashin yanke alaka tsakanin juna, rashin gaba. Hadisi ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah ce la taqatu, kar ka yanke mun, kar in yanke maka. Wala tadabaru, kar ka juya mun baya, kar in juya maka baya. Wala tabagadu, kar ka kini ka tsane ni, haka ne ma kada in kika in tsane ka. Wala tahasadu, kar ka yi mun hasada na wata baiwa da ni'ima da Allah ya yi mun, wanda take da alaka da rayuwar duniya ko take da alaka da rayuwar addini. Haka ne ma kar in yi maka hasada in rinka fatan wata ni'ima da Allah ya maka ina ma ta kushe ta barka. Manzo Allah ya hana wannan, ya ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama dangi yan uwa bayan Allah. Wala yahillu li muslimin an yahjura asahu fawqa salat, ba su halatta musulmi ya yankewa dan uwansa har sama da kwana uku. Haka manzo Allah ya faɗa a cikin wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito. Yau da yawa daga cikin mutane sun yanke alaka tsakanin juna, suna gaba da juna, suna kin juna a sanadiyar wani sababi da bai taka kara ba ballantana ya karya, wanda bai kai ballantana ya kawo. Wani ya yanke wa wani, wani ya kaurace wa wani, Wani yana gaba da wani dan waɗansu bukatu na duniya wanda ba su da alaka da addini. Hadisi ya tabbatar ga Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kare da gare shi, manzo Allah ce: la yahillu li muslimin an yahjura akahu fawqa thalath layalin. Ba shi halatta ga musulmi ya kaura cewa dan uwansa sama da kwana 3. Yaltaqiyani, gashi suna haɗuwa, fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha, amma wannan zai kawar da kai ya juya baya, wancan ma ya kawar da kai ya juya baya. Manzo Allah ce bai halatta ba mutane su yi kwana 3, sama da kwana 3 suna haka. Kuma kuna sanar da cewa sunnar Manzon Allah ne yana yin azumi Litinin da Alhamis. Aka tambaye shi hikimar yin haka, ya nuna cewa a ranar Alhamis ta kowane mako ake bijiro da ayyukan da bayi suka yi a wannan makon. Abinda kai a kwana 7 din da wuce, ranar Alhamis za a bijiro da shi, a tara shi, a duba shi. Sai Ubangiji Ta'ala ya gafarta wa dukkan wani mummuni, mace ko namiji. Sai mutum guda biyun da suke gaba da juna ba sa magana, za a ce da mala'iku: waɗannan ku jinkirta musu hatta yasaliha, har sai sun yi sulhu tukuna, har sai sun shirya. A matsayinka na musulmi mai son gafaran Ubangiji, ba za ka so ba a ce kowace Alhamis an bincika an ga kana gaba da ɗan uwanka, an ce ai maka jinkiri. To kafin Alhamis mai zuwa idan ka mutu ba, an yi jinkiri, kai baka tuwo ba, kai baka daina gaba da ɗan uwanka ba kan wani abu na duniya, dalili na siyasa, zaman maƙwabtaka, zaman wani sana'a ɗaya ko wani abu makamancin haka. Wannan duk bai halatta ba. Ya ƴan uwa, wani hadisin ya tabbatar ga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya kalle mu ya ce: istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Allah hakikanin jin kunyar sa. Yace sai muka ce ya nabi, ya nabi Allah, inna la nastahyi walhamdulillah. Kace manzon Allah, ai alhamdulillah, muka muna jin kunya, muna jin kunyar Allah. Sai manzon Allah ce: ba wannan kunyar da kuka takaita akan ta nake nufi ba, walakin al-istihya min Allah hatta al-haya. Idan kuna son jin kunyar Allah hakikanin jin kunyar sa, an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a, ka kiyaye kai da abin da kai ya kunsa. Kai ya ƙunshi harshe, kar ka furta zance sai na gaskiya, kada ka yi ƙarya, kar ka yi annamimanci, kar ka haɗa husuma, kar ka yi gulma, kar ka yi ashariya, kar ka rinka mummunar kalma. Rika yin zikiri da istighfari da hailala da amrun bil ma'ruf da nahyun anil munkar da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai ya ƙunshi idanu, kada ka kalli haramun da idanunka. Idan ka yi kallo na kicibis wanda ba da niyya ba, ka wadda kanka, sai a yafe ma wancan kallon na farko. Rika kallon abin da yake halal, matarka ta aure. Rika kallon duk abin da yake alkhairi ne, ayoyi na Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan wani littafi na ilimi da zai amfane ka a duniyar ka ko a lahirarka. Ido, wato kai ya ƙunshi kunne, kar ka saurara sai magana ta gaskiya, sai magana ta adalci, sai magana ta dace da Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Sannan kai wato ainihin ya ƙunshi baki, duk abin da zai bi ta bakin ka ya zanto halal ne ba haramun ba. Ya ƙunshi harshe, kar ka ɗanɗani komai sai na halal. Ya ƙunshi hanci, kar ka shaki komai sai wanda yake na halal. Duk wannan shine ka kiyaye kai da abin da kai ya kunsa. Sannan wal batna wa ma hawa, ka kiyaye ciki da abin da ciki ya kunsa. Wato a nan gurin ciki ya ƙunshi farjin dan adam, domin dan adam lokacin da ya koshi, a lokacin buƙatar ya mace ke taso masa. To sai ya kasance buƙatar da za ta taso maka ɗin nan ka zakewa matarka ce ta halal. Wato ka kiyaye ciki da abin da ya kunsa, kar ka jefa komai a cikin ka sai abin da yake na halal. Sannan sakamakon koshi ko wadatuwar abinci, dukkan wanda lahira ta sha masa gaba, to zai manta da kawar duniya. Kawar duniya ba za ta motar da shi ba, ta mantar da shi lahirarsa. Faman fa'ala zalika faqad istahya min Allah haqqal haya. Dukkan wanda ya aikata haka, hakika ya ji kunyar Allah hakikanin jin kunyarsa. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin masu jin kunyarka. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin masu bin tafarkinka, tafarkin manzanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa azil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadak al-muwahhidin واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وقوموا إلى صلاتكم.